Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 34. Ya isha zuciyarta ta kasance cike da wadatar zuci da godiyar Ubangiji, ta kuma yi alfahari da zamantowarsa ɓarin rayuwarta, kuma uban 'ya'yanta, wadda ta fi kowacce mace a duniya samun alfarmarsa. Har kuwa da uwar da ta haife shi, sai dai a ba ta matsayinta na uwa abar neman albarka, amma ba za ta taka wannan matsayin ba. In haka ne bai kamata ta ji haushi, tsoro ko nuna gazawa a kan haƙƙinsa da Allah ya rataya a wuyanta ba, har ta yi sake da wannan damar da Allah ya ba ta, wasu 'yan iska a waje su ƙwace. Masu iya magana suka ce wai tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. Abin nufi a nan, tun a lokaci na farko ta nuna gazawa wanda hakan zai sa ya yi baya-baya da ita don gudun ɓacin ranta ko ɓacin zuciyarta. Ya soma tunanin hanyar da zai bi ya ɗinke ɓarakarta, wacce ba komai ba ce illa ya nemo wata, wacce za ta jure wa jarumtakarsa ta auratayya. Wannan tunanin da Raihana ta yi ba wani ne ya koya mata ba, ba karantawa ta yi ba, tsinkayen hankali ne kawai. An ce wai idan ba ka iya kuka ba to iyayenka ne ba su mutu ba. Ba ki iya goyo ba saboda yana da wahala kuma zubewar aji ne, to ba ki haihu ba ne. Ko ke ce 'yar Ƙaruna in dai Bahaushiya ce ke kuma cikakkiyar 'yar ƙasar Najeriya? Shirun da Raihana ta yi da kukan da ta daina lokaci ɗaya kamar ɗaukewar ruwan sama, shi ya ba Dr. Takai damar ƙara mamayarta. Amma ga mamakinsa wannan karon ba ta nuna razana ba, shi ɗin ne ya tuna da ɗinkin da ya yi mata ya haƙura. Amma fa ya kasa haƙura da abin da ya fi so daga waɗannan lips ɗin na Raihana. Shi ɗin ya ci gaba da yi cikin wani irin salo da Raihana ta kasa juyawa baya. Lallashi da bambanci har da hawayen neman afuwa. Abin da ya gigita Raihana Yaya Himu ne. Alƙawarurrukan da yake ɗaukar mata ta san ba a hayyacinsa yake faɗar su ba, don haka ba ta kama ko ɗaya ba. Ba ta san lokacin da hannuwanta suka yi fitar bazata ba suka rungume Ibrahim, rungumar da ba ta taɓa yi wa wani abu a rayuwarta ba, bayan gawar mahaifinta. Ga mamakin Ibrahim, Raihana ta soma taya shi sumbatar cikin nata salon, mai bin umarnin zuciya da odar gangar jiki. Ta sakar mishi komai, ta yarda in mutuwa za ta yi ta mutu, in dai a kan farin cikin Ibrahim ne. Shi ɗin ne ya yi jarumtakar cewa a'a Raihana, yana yin baya-baya da ita kada cin zalin ya yi yawa. Ita kuma cikin ƙara iza shi take da tana faɗin, ba sai a ƙara ɗinkewa ba? Duk da halin da Ibrahim ke ciki bai fasa yin dariya ba, saboda farin cikin da ya lulluɓe shi. Aƙalla yau ya tabbatar Raihana na son sa, son da ba ta yi wa Khalifa. Kalami ta yi cikin jin kan mace ga mijinta ba bisa tursasawa ba ko son fita haƙƙinsa. A'a don tana son sa, tana son farin cikinsa fiye da nata. Sai ya kwaikwayi 'yar muryarta cikin dariya ya ce, a sake ɗinkewa don kin zama ƙwarya? Cikin wannan rayuwar da ta fi kowacce daɗi da garɗi ga kowanne ɗan adam, Ibrahim da Raihana suka ci gaba da rayuwa a Chicago. Suna waya da Dadi da Inna Juma akai-akai. Shi ma Ibrahim yana gaisawa da mahaifiyarsa da Yaya Khalifa. Sai dai bai taɓa yi mata zancen aurensa ko zancen Raihana ba, don Dadi ya gargaɗe shi da kakkausan harshe da yin hakan. An ɗebi watanni 5 duk abin da ya kawo shi ya kammala shi, ya auna komai da ya mallaka a garin bankunan gida Najeriya, wasu kuma daga ciki shipping ɗinsu ya yi kamar motoci da furnitures da yake son ƙawata gidansa da su. Gidansa kawai ya bari bai kaɗar ba, a zuciyarsa ya ajiye shi ne ga first born ɗin da duk Allah ya ba shi, mace ko namiji, su zo su zauna ciki su yi karatu in sun yi aure su zauna da iyalinsu. Idan asibiti zai shiga tare suke shiga, idan yunibasiti zai shiga yin lecturing zama take cikin ɗaliban a yi lecture da ita. Ko tsira masa ido wata a cikin ɗaliban ta yi ta fara auna mata harara kenan. Ta hana shi motsin kirki ko doguwar hira yake yi a waya sai ta ce zance yake yi. Haka suke yawo cikin hannayensu sarƙe da juna. Idan tiyata za su shiga Raihana na ofishinsa tana jiransa. Shi Ibrahim maimakon ya ji haushi kamar yadda sauran maza ke ji in matansu na musu hakan, shi daɗi yake ji, domin ta raba shi da karnukan da ke farautarsa. Ko wata mu'amala ce ta haɗa shi da matan asibitin ko ɗalibansa, tana gefe sarƙe da hannu a ƙirji ƙafafu a sarƙe, tana dakon mai kawo wargi. Ga Turawa da shegen tsoro ba sa son tashin hankali. Ta fi ganin maita a kan Ibrahim daga na mutanenmu mazauna can. Mutum ɗaya ta tsaya mata a rai da ke yawan yi masa waya.
Kuma su daɗe suna hira wai ita Safna. Bai taɓa ignoring kiranta ba, amma a cewarsa ɗalibarsa ce, kuma duk sanda ta binciki wayarsa babu hoto, don haka take addu'ar Allah ya sa wata rana idonta ya ga idon wannan Safnar. Sai yau Litinin a wani maraice Allah ya amsa addu'arta. Ibrahim na ɗakin ganawa da Chief Medical Director tare da manyan likitocin ƙoda na duniya. Tattaunawa ake yi a kan cuta. Ibrahim ya miƙe yana magana ta cikin 'yar na'urar ɗaukaka sauti da ke maƙale jikin farar rigarsa ta likitoci. Can ƙarƙashin rigar baƙaƙen suit ne, wuyan shi ɗaure da baƙin tie ɗin da Rahane ta ɗaura masa. A lokacin ita Raihana tana can ofishinsa tana tsimayinsa ya haɗa ta da typing ɗin wani record da yake son fitarwa a kan cutar ta SARS. Ba tare da sallama ba ko neman izinin sakatariya ko danna knocking na neman izini, wata farar yarinya kyakkyawa, ko da yake ba za a kira ta yarinya ba domin aƙalla tana da 28, ta murɗo ƙofar ofishin ta shigo. Kallon kallo ake tsakanin Raihana ɗiyar Malam Rashidu Takai da ɗiyar Ambasada Kabiru Abubakar Dogon Daji. Rahanan, gilas ne a idanuwanta mai duhu wanda ya ɓoye ƙwayar idonta. Tana sanye cikin traditional attire ɗinta, atamfa 'yar Holland koriya shar, yafe da mayafin da ya shiga da adon atamfar wato yellow. A ƙafafuwanta takalmi ne mai tsayin dunduniya sosai, shi ma yellow. Babu kwalliyar komai a fuskarta sai ruwan hoda kawai, leɓɓanta da ke ƙyallin lip balm mai danƙo. Ita ma Safna ba wata kwalliya ta yi ba, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka kira ta da sunaye uku: 'yar gata, 'yar hutu, 'yar gayu. Shadda ce gizna ɗinkin Senegal a jikinta dark pink wadda ba a cika zare da yawa wajen yin sirfaninta ba, wadda aka yi shi da zare light pink haka ɗan shara-shara. Gyalen da ta zarga a wuyanta shi ma light pink ɗin ne, sai babbar jaka ta mata baƙa mahaɗin takalmi flat baƙi da ke ƙafarta sirfani. Haka suka ci gaba da kallon juna kowacce ba ta yi magana ba, amma ta soma huci. Hancina sun bubbuɗe, kowanne tsiron gashi ya miƙe. Sai Allah ya jeho Ibrahim gabanin a fara baiwa hammata iska. Mara gaskiya an ce ko a ruwa jiɓi yake. Ibrahim rikicewa ya yi, amma da yake namiji ne lab coat ɗin jikin shi ya soma ƙoƙarin cirewa yana faɗin, "A'a Safna, wata sabon gani." Ta maida buɗaɗɗen hancin nata a kansa kamar ta feso shi daga cikin hancin don takaici. Me wannan baƙar yarinyar ta fita da har ya zaɓe ta a kanta? Tsakaninta da Ibrahim sai Allah ya isa, domin ya gama wulaƙanta ta. Rahane ta miƙe tsaye wanda ya baiwa Safna damar ganin matashin cikin da ke jikinta, har ya soma turowa gaba sosai. Sai Safna ta cire takalminta ta rufe Ibrahim da duka da hannu da kuma takalmanta. Mugu, azzalumi, maci amana, tsakanina da kai sai Allah ya isa. Na gode Allah da ban taɓa baka budurcina ba balle in yi nadamar haɗuwa da kai. Na tsane ka Ibrahim. Ta zubar da takalmin ta fashe da kuka ta durƙushe a gabansa tana ta yi. Daga ƙarshe ta miƙe ta yi ƙofa da gudu ta fita. Ga mamakin Raihana sai Ibrahim ya bi ta amma ba da gudu ba sai sassarfa. Raihana ba ta iya tuƙin mota ba, wannan dalilin ne ya sa ta tsumayin Ibrahim. Banda haka da tuni ta ja motar ta tafi, in ya so ya ɗebo da sayyadarsa ko masoyiyarsa tashi ta kai shi gida. Daga inda take tsaye jikin motar mijin nata tana hango su ta cikin gilashinta. Safna ta buɗe mota ta shige, shi kuma ya zauna a gefen mai zaman banza. Ya danna totur ɗin motar da ƙafafuwansa yadda ba za ta iya jan motar ba. Ya kuma dafa sitiyarin da hannayensa yana yi mata magana. Da alama cikin lallashi. Sai ta ji wani baƙin ciki ya turnuƙe mata zuciya. Bata ankara ba sai da hawaye suka zubo. Sai kawai ta hau tafiya ta fita daga harabar asibitin tana bin gefen titi a hankali. Bata san inda take jefa ƙafarta ba. Da gudu motar Safna ta zo ta wuce ta. Tabbas ba don a ƙasar da ba a laifi a kwana lafiya ba ne da ta kwashe ta da motar. Jin tahowar motar Ibrahim ta yi a bayanta yana ta hon yana bin ta sannu-sannu, amma ko kallon shi ta ƙi yi, ba ta ko son ganinsa. Ya yi duhu a zuciyarta, ya yi muni a idanuwanta. Maimakon ta tsaya ma hanzari ta ƙara yi. Dole ya kashe motar a gefen titi ya ƙara da gudu ya cin mata ya riƙe hannunta. A lokacin da ita kuma ta rufe idonta gam sai kawai ya daddage ya sure ta. Tana fiffizgewa tana komai ya sa ta a motar ya rufe ƙofofinta. Gilasan motar dama ko guduma aka rotsa musu ba za su fashe ba saboda ingancinta. A haka ya ja motar suka nufi gida. Lallashin duniya Ibrahim ya yi, ban bakin duniya ya yi shi, Raihana ta ƙi saukowa. Ta yanke duk wata kyakkyawar mu'amala da ke tsakaninsu. Ta ƙaurace masa a shimfiɗa, ta ƙaurace masa a ido biyu.
Ko falo ta daina fitowa balle ta raka shi wani wuri. Cikin ma da ke liƙe jikinta da za ta iya da ta ciro masa abinsa ta ba shi, in ya so ya kai wa Safinar. To ba ta da ikon wannan. Wanda take da iko da shi ta hana. Duk da ta san cewa zai iya jure komai amma ban da wannan Hausar. A raba ɗaki. Ba ta yi ƙarya ba idan ta ce Ibrahim ya rame ya rage fita. Wani sashi na zuciya da soyayya ta mamaya na neman fizgarta su sako mata tausayi, musamman da ta soma saukowa ba ta da saurin fushi, amma idan ta yin ba ta sauka da wuri. Ibrahim a falo yake kwana tsayin kwanaki 14, sati 2. Ba rufe ɗaki take yi ba, cewa ta yi muddin ya shigar mata ɗaki wallahi zai neme ta ya rasa a Chicago. Idan wannan shi ne kishi Raihana, ashe kuwa dole a cika jahannama da mata. To ni wannan ai lasisi kika bani idan ni ɗan iska ne ma in je in ci gaba da iskanci na. Kina tunanin wannan rashin hankalin da rashin zurfafa tunanin naki shi zai raba namiji mai ƙuruciya kamana da mata a Amerika? Kin yi kuskure. Idan kin manta ne bari in tuna miki. Ba ni kika fara so ba, Khalifa ne. Ƙaddarar Allah ce ta wanzar da aurenmu ba tare da mun san juna ba. Ni kuwa Raihana na so ki ne tun kina Rahane. Na so ki ba tare da na gan ki a fili ba. Na so ki again daga jin muryarki zuciyata ta gaya min uwar 'ya'yana ce wannan, duk da ban taɓa ganin ki ba. Da na gan ki a fili a matsayin matata babu abin da ya canza daga soyayyar da nake yi miki, sai ma abin da ya ƙaru. Duk da na san ke ɗin ba ni kika fara so ba. Raihana, duk baki duba wannan ba sai dan wata ta ce tana so na alhalin na bar ta ne saboda ke. Ai idan baki gode min ba to aƙalla ki cire takunkumin da kika sanya a tsakaninmu. Haƙurina ya gaza, ba zan iya jurewa ba. Tsaye yake a bakin ƙofar ta a sanda yake yi mata wannan maganar. Ya tokare hannunsa da ƙofar. Tana kwance ta yi shiru tana jin sa amma bata ce komai ba. Bata juyo ba ma balle ya ga fuskarta, har ya san cewa maganganunsa sun yi tasiri a gare ta, ko ba su yi ba. Sai ya girgiza kai ya fita ya bar mata ɗakin. Abu ɗaya yake tattali yanzu a duniyar nan, cikin Raihana. Wannan ne dalilin da ya sa bai fiye takura mata ba, don sau biyu tana yin ɓarin ciki ɗan sati 3. Wannan ne aka samu ya zauna da taimako da dabarun likitoci. Ibrahim ya rasa yadda zai yi da ita, ta birkice ta hautsine masa gaba ɗaya. Bai taɓa ganin kishi irin na Raihana ba. Tun yana binta yana lallami har ya gaji ya rabu da ita. Ya kuma koma zagayawa wajen Safina ta bayan fage. A sabuwar tarbar da Safina ta yi wa Ibrahim cikin rayuwarta, a shirye take da mallaka masa kanta in dai zai aure ta. Bai yi hakan ba. Cewa yake da ita a yawancin lokuta, "Idan kin bani kan naki yanzu Safina, idan muka yi auren kuma me za ki bani?" Raihana da kanta ta soma noticing Ibrahim ya canza, ya daina zama a gidan sam-sam. In kuma da dare ne to cinye daren yake yana waya. Kamar yadda ya ce ta ba shi lasisin iskanci, iskancinsa kuwa yake ta yi abinsa. Har a ofis kullum suna tare da Safina kamar tube da taya. Idan ta saurari hirar da yake yi da dare duka da Safina ne, wata irin hira marar daɗin ji da tada hankali a gare ta. Sai fushin ya sauka, hankalinta ya yi mugun tashi, ta soma ƙoƙarin repenting gundumemen kuskurenta. To masu saurare, bari mu dakata.